Assalamu alaikum. Ci gaba da tafsirinmu yau Talata, 7 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah 1447, daidai da 24 ga watan 2, 2026. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya na 79. Majabakin malaman Tahir Hassan Tahir, wanda zai mana fassara Imam Hassan Sise bin Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكتبون.
يكسبون.
يكسبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا وويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Alƙur'ani yana ci gaba da karanta mana irin munanan halaye da ɗabi'u na Yahudawa. A cikin munanan ɗabi'unsu shine akwai yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarya. Yin ƙaryan da suke yi shine suna wato jirkita littattafan, wato jirkita ayoyin Allah a cikin littafin Attaura, su dinga caccanza ayoyin Allah, suna yin kasuwanci da shi, suna ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda rufe gaskiya, sannan su rufe wasu abubuwa da suke na hukunce-hukunce saboda son zuciya. To shine Allah yake gaya mana sakamakonsu, yake gaya mana sakamakon bayan a baya karanta mana yanda suke wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bi 'inda rabbikum afala taqilun awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Cewa an ba mu labarin a baya, ayan da ta wuce a baya, Allah ya gaya mana cewa ba dukansu ne da ake kiransu Ahlul kitabi ɗin nan fa, ba dukansu ne malamai ba. A cikinsu akwai ummiyai waɗanda ba sa rubutawa, ba sa karantawa, illa iyaka sun dogara da ƙarerake da burace-burace da malamansu da shugabannin suke gaya musu. Sun riƙe shi a matsayin cewa shine maganan Allah, sun riƙe shi a matsayin cewa shine magana na gaskiya. To yanzu an gama da su waɗannan wawayen waɗanda suke jahilan, yanzu sai aka dawo magana akan waɗanda suke su kuma malaman nasu, al'ahbar kenan, su ne waɗanda suke caccanza ayoyin Allah, waɗanda suke fahimta attauran suke karantawa. Sai Allah ke gaya mana wa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Wailun kalmar azaba, Kalima ce ta azaba da Allah yake amfani da ita, cewa zaka ji Alƙur'ani yana yawan amfani da shi, kamar irin su wailul lil mutaffifin, wailul likulli humazatin lumaza, kamar yadda yake a nan wajen fa wailul lil ladina yaktubuna. Kalma ce da ake amfani da ita ta azaba. Allah yake cewa fa wailun, kalmar azaba ta tabbata ga waɗanda alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim, suke rubuta rubutu da hannayensu. A ganan Allah ya ce bi aidihim, ya faɗa ya ambaci hannayensu, tare da an san cewa ba a rubutu dama sai da hannu, amma dan a gwada cewa sun yi mubasharan aikin rubutun ne da hannayensu, a ƙara kama su da laifi cewa da hannayensu ka rubuta, kamar inda Allah yake faɗa dan ya tabbatar da abu. Ire-iren shi misali da Allah yake cewa yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunansu. Kaga ai ba mutum ba wanda yake magana ba da baki ba, in dai ka ji an yi magana to da baki aka yi shi. Amma Allah ya ce yaquluna bi afwahihim, kamar inda yake cewa wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi, wala ta'irin yatiru bi janahihi. Allah ya ce babu wata dabba da take doron ƙasa take takawa doron ƙasa, wala ta'irin, babu kuma wani tsuntsu wanda ya tsiru yana firewa bi janahihi. Kaga ai baka taba ganin tsuntsun da yake firewa ba da fuka-fiki ba ko? To wannan dan a ƙara gwada maka cewa wato abinda suka aikata din sun aikata shi ne da hannunsu, a kama su da hujja, ba wai sawa suka yi ba, sun aikata ne da hannayensu. Wa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. To waɗannan da suke yin wannan abun, alladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim, da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillahi, sannan abinda suka rubuta da hannayensu ɗin nan sai su danganta shi wa Allah subhanahu wa ta'ala, su ce hadha min indillahi. Wannan abin da suka rubuta din, idan suka rubuta sai su ɗauko su ringa bawa wato asafilinsu, wawayensu da na ƙasa da su, waɗanda ba su san rubutun ba, ba su san karantawan ba, ba kuma su san ilimin da ke cikin attauran ba. Dama suna karɓa daga wajen malamansu ne. Da su malamansu sai su ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala wajen su caccanza kalmomin Allah da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala, sai su ringa miƙa wa waɗannan wawayen nasu miskinan, su ringa ce musu wannan ɗinnan da kuka ga mun baku, haza min indillahi, wannan shi ne daga Allah yake subhanahu wa ta'ala. Wannan abin da muka baku, yanda muka baku shi ɗin na haka ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa suke yin haka? Kaman ka tambayi Allah, liyashtaru bihi thamanan qalilan, saboda su suna miƙa wannan ayoyin Allah da suke canjawan dan su sayi da ‘yan kuɗaɗe ne ‘yan kaɗan. Liyashtaru bihi thamanan qalila fa bi sama yashtaruna. A wani waje Allah yake cewa lallai abin da suka saya ko suka sayar yayi muni, tunda ayoyin Allah suka ɗauka suka miƙar. Malamai suna cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, yana daga cikin dabarbarin da su malaman Yahudawan nan suka yi wa jahilansu, amawansu, jahilansu na dabara, don kada su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin dama zamansu a Madina suna jiran zuhurin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da ya bayyana ya zo musu kuma sai suka karyata shi, suka ƙi su yi imani da shi. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo Madina, yana daga cikin hanyoyin da suka bi na dabara wajen su kauda hankalin mabiyansu daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da imani da shi, shine su ringa wato miƙa musu waɗannan information na ƙarya akan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin sifofinsa a Taura, yana nan kamar yadda yake a cikin Attaura. Sifofinsa yadda muka karanta a karatun baya shine ya zo a sifofinsa cewa hasan alwajhi, hasan sha'ri sallallahu alaihi wasallam, Rab'atan min rijali sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin sifofinsa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai kyakkyawan ido, alaihi salatu wassalam, ada ajal ainai, idanun baƙin baƙi ne, farin fari sol. Sannan gashin shi sallallahu alaihi wasallama gashi ne kwantacce mai kyau, kuma gashin tsaka-tsaki ne, ba cikurkuɗaɗɗen gashi ba ne, ba kuma gashi ne shara-shara ba, alaihi salatu wassalam. Gashinsa a tsakiya yake, tsakanin wato gashi mai shara-shara da kuma gashi mai dunkulewa, alaihi salatu wassalam. Haka gashinsa yake, yana kwantawa. Sannan idanunsa farare ne. Su kuma idan suka zo sai su ce gashinsa sabita shari ne, sai su cire wannan abin da yake rubuce a cikin Attaura din, sai su canza a matsayin cewa gashinsa shara-shara ne kamar irin gashin doki. Ko kuma a'a, su saka maimakon rab'atan minar rijali sai su saka cewa tsawilun, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tsayi ne, yana da tsayi, irin tsayi haka mai tsayi sosai, bayan ba haka ne zuban sai yake ba, alaihi salatu wassalam. Yana daga cikin abin da suka canza har yanzu cewa idanunsa su sai suka rubuta azraq, azraq al'ainai, mutum ne wanda idanunsa suna yi kaman blue, irin blue eyes ɗin nan, idanu ne idanunsa bayan da ya zo a sifan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ba. To kaga idan suka kawo waɗannan sifofi na ƙarya da suka canza ɗin suka miƙa wa mutanensu, su mutanensu in aka karanta musu za su ringa comparing da abin da suke gani na sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata a ce da shi ne in sun ga wannan za su yi imani da shi. To amma kuma da yake sun rubuta musu na ƙaryan, idan suka yi comparing sai su ga cewa a ashe ba yanda littafin su ya gaya musu sifofin ba, saboda haka ba za su yi imani da shi ba. Me yasa suka yi hakan su kuma? Saboda me yasa suka katange mabiyan nan nasu da yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sun yi haka ne saboda su ci gaba da karɓan kuɗaɗensu, kuɗaɗe da suke karɓa a hannunsu na haraji, kuɗin neman yardan Allah, kuɗin neman aljanna, kuɗin neman kaza, kuɗin neman kaza. In kana so a baka fatawan kaza sai ka ba da kuɗi, in kana so kaza sai ka ba da kuɗi, in kana abubuwa da haka suke cikin, kamar yadda Allah yake gaya mana cikin Alkur'ani yana cewa inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna amwalan nasi bil batili wa yasudduna an sabilillah. Yana kira ga mutane muminai mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallama su sani cewa inna kathiran, ya ayyuhal ladina amanu, inna kathiran min al ahbari, ya ku waɗanda kuka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku sani inna kathiran min al ahbari, da yawa daga cikin malaman Yahudawa, war rubani, da yawa daga cikin malaman Nasara. Ar-ruban su ne malaman Nasara waɗanda suke malamansu masu bauta. Al-ahbar su kuma malamai a cikin Yahudawa. In ka ji an ce roban, to malamai a cikin Nasara kenan, Kristoci, wato fastoci. In ka ji an ce ahbar, wato malamai a cikin Yahudawa. To yau da yawan su, in ji Allah, inna kathiran min al-ahbari war ruhbani la ya'kuluna, wallahi suna cin amwalan nas, suna cin dukiyoyin mutane, bil batil, ta hanyar ƙarya da zalunci, ta hanyar ƙarya da yaudara da zalunci suke cin dukiyoyin mutane. Wa yasudduna an sabilillahi, kuma suna wato suna kare hanyar Allah mutane su bi. Mabiyansu da suke tare da su, idan suka ƙoƙarin su gane gaskiya su bi hanyar Allah subhanahu wata'ala, sai su tsaya akan hanyar su kare su, su kare su akan hanyar, ma'ana su kawo musu hujjoji da dalilai na ƙarya waɗanda su ne suke halittan waɗannan hujjojin, kuma su danganta wa Allah subhanahu wata'ala su ce ai maganan Allah ne. To kaga ya zama tahrifi kenan. Tahrifi kuma kamar yadda malaman ulumul Qur'an suke gaya mana, yanda Allah yake faɗan cewa yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi ko min ba'di mawadhi'ihi, suna caccanza kalmomin Allah. Me ma'anan tahrif din? Suka ce at-tahrif din ma'anan shi ikhrajul wahyi wash shari'ati amma ja'at bihi, a fitar da wahayin Allah Da shari'an Allah, wato dokokin Allah da tsare-tsaren da ya kawo yadda za a gudanar da ibada da mu'amaloli a cikin addini. Shari'a kenan. Wahayi nassin karatun da Allah ya saukar a cikin littafi. Shari'a dokoki da ƙa'idoji da Allah ya gindaya na yadda za a gudanar da ibadu da mu'amaloli a cikin addinin. To a canza waɗannan, a fitar da su daga yadda Allah ya kawo su, amma ja'at bihi, ta yaya? Bitaghyiri wa tabdili fil alfaz. Shine ta yaya za su fitar da wahayin Allah da shari'an Allah daga yadda ya zo daga wajen Allah? Shine bitaghyiri wa tabdili, su caccanza yadda Allah ɗin ya faɗa. Aga sun canza ayatul rajul a cikin littafi, sun goge sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun rubuta sifofin da suka ga dama nasu na son zuciyansu, wanda zai batar da hankalin mutanensu da su iya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan Allah ya karanta a cikin attauran, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa hirzan lil ummiyin, hirzan lil ummiyin wala sakhabin fil aswaqi, har zuwa ƙarshe. Walan yaqbidahu Allah hatta yuhyiya bihi millatal auja. Duka wannan aya ne a cikin attauran. To amma duka za su goge wannan, su kawo su abin da yake na soye-soyen zuciyarsu saka, kuma su ce daga Allah ne subhanahu wataala. Kaga bit taghyir kenan, wa tabdil bil alfaz. Sannan a caccanza hatta lafuzan da Allah ya yi amfani da su a cikin littafin, za su goge lafuzan su sa nasu lafuzan, su kawo nasu lafuzan. Maimakon rab'atan su goge shi su kawo tawil, maimakon ad'atul ain su goge shi su kawo Azraq al-ainain, maimakon hasana maimakon hasana sha'r su goge shi su kawo sabita sha'r. Kaga sun caccanza lafuzozin da Allah ya amfani da su a cikin littafin, sun kawo nasu lafuzozin sun saka, sun yi amfani da shi, kuma sun danganta wa Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan bitabdili, bitaghyiri wa tabdili kenan. Sun canza, sun gayyara kalmomin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun canza hatta lafuzozin da Allah ya amfani da su subhanahu wa ta'ala. Ko kuma a'a, ta wani salo daban, ba wai caccanzawan kawai za su yi ba, a'a, wani waje suna canza shi ne bilkitman, ɓoyewa, su ma ɓoye ayoyin da Allah ya kawo. Kaga kaman ƙadiyar rajum, jifa, waɗanda suka yi zina a jefe su. Kaga wannan ɓoyewa suke, ba canzawa suke yi. Za su ɓoye shi ne kamar yadda ya faru a gaya mana cikin hadisin ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, ma za tajiduna min mas'alatin rajmi fi taura? Menene kuka gani na mas'alar rajmu a cikin attaura da Allah ya saukar muku? Ku kawo da shi zan muku hukunci. Da suka zo za su karanta, suna karanta ayan, ai kaga sa hannu suka yi suka rufe aya. Shi mai karanta sa hannu yayi ya rufe ayar, sai ya karanta abin da yake farkon ayan da ayan da take gaba da wannan ayar rajmu din. Ba dan Abdullahi ibn Salami ne nan ba, wanda shi masanin littafin ne, da haka abin zai sha. Amma sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ka ce ya daga hannun shi a inda ya sa hannun shi nan, ayan tana wajen. Ka ce ya ɗaga hannun shi a inda ya sa hannun shi, ayan tana wajen. Kuma da Annabi ya ce masa ya ɗaga, sai ya ɗaga hannunsa, sai aka ga ayan a wajen. Kaga alkitman kenan, ɓoye ayoyin Allah subhanahu wataala da ɓoye gaskiya. Alkitman بالتأويل والتأويل الفاسد أو التفسير الباطل, ko su yi tawilin maganan Allah ba. Hadha halal at-taura, qul fa'tu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Aga duka Allah yana tona asirin su akan ɓoye ayoyin Allah da suke yi, ko kuma fassara shi ta hanyar ƙarya, a juya a lankwasa maganan Allah subhanahu wata'ala saboda ta dace da son zuciya. Wannan aikin su kenan. To shine da suke yin haka, sai Allah ya gaya mana, fawailul lahum, fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Sani waɗanda Suke rubuta littafi da ko kuma rubutu, su rubutu da hannayensu, su goge abin da ke cikin Attaura, sannan su nisbanta shi wa Allah, su dangana wa Allah, su ce wannan shine maganan Allah, saboda su nemi abin da yake na kayan duniya, neman 'yan kuɗaɗe 'yan kaɗan. Allah ya ce samanan ƙalilan, saboda comparing ɗin shi da abin da yake lahira ne. Ma'ana ko da biliyoyin kuɗaɗe za su ringa karɓa, idan kai comparing ɗin shi da abin da yake a wajen Allah subhanahu wa ta'ala na aljanna da lada da yarda, kaga ai ba komai ba ne, abu ne ɗan kaɗan. Mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, in ji Allah. Ko wa inna ad-dara al-akhirata la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Mata'un qalilun, in ji Allah. Jin daɗi ne na ɗan ƙaramin, ɗan ƙanƙanin lokaci. Wala tamuddanna ilayka ila ma matta'na bi azwajan minhum zahratal hayatid dunya, ko kuma wala tamuddanna ilayka ila ma matta'na bi azwajan minhum, har zuwa inda dai Allah zai faɗi cewa abu ne na rayuwa ɗan kaɗan. To kaga liyashtaru bi samanan qalilan, Allah ya sake ce fa wailul lahum mimma katabat aydihim, sai ya sake maimaita wannan maganan da yi. In dai ku haka suke yi, suna rubuta rubutu na ƙarya su dangana wa Allah subhanahu wataala, kuma su miƙa wa mutanensu a matsayin cewa shine maganan Allah, in dai suna yin haka, in ji Allah, to lallai kalman azaba ya tabbata a gare su sakamakon abin da suke rubuta wannan. Wa wailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaksibun. Sannan kuma har yanzu azaba ya tabbata a gare su akan abin da suke samu na 'yan kuɗaɗen nan, wato aklu amwalin nasu bil batil din kenan. Kaga kowanne in ka duba a nan zaka ga wailun wailun ɗin nan da Allah ya faɗa, kowanne azaba nan ba wai maimaici ake yi na kalmar azaban ba, a'a, kowane wailun da aka faɗa a nan azaba ce mai zaman kanta akan wani laifi mai zaman kanshi. Da Allah ya ce fa wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi. Azaba wailun na farko, Allah ya ce musu azaba ta tabbata a gare su dan suna rubuta rubutu su dangana wa Allah ne, kaga yi wa Allah ƙarya. To azaba ya tabbata gare su saboda suna yi wa Allah ƙarya. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban, inji Allah. Waye yafi zalunci kamar wanda zai kirkiri ƙarya kuma ya danganta shi wa Allah subhanahu wataala? Kaga wannan azaba na farko akan dangana ƙarya wa Allah ne subhanahu wataala. Azaba na biyu, wailul lahum mimma katabat aydihim. Shi kuma azaba na biyun nan azaba ne na musamman akan shi kanshi rubutun da suke, su goge maganan Allah su rubuta nasu, shi ma laifi ne mai zaman kanshi. Wato da a ce sun goge din sun yi shiru, da kaga ai laifi ne ko? To amma da suka goge din sai suka rubuta, da suka rubuta kuma sai suka danganta shi wa Allah. To kaga a rubuta a dangana wa Allah laifi ne shi mai zaman kanshi, sannan a goge a rubuta din shi ma laifi ne mai zaman kanshi. Kaga laifi biyu kenan, kowanne da azaban shi. Wailul lahum mimma katabat aydihim. Sannan azaba na uku, wailun na uku, wailul lahum mimma yaksibuna. Wannan liyashtaru bihi thamanan qalilan ɗin nan, dan su karɓi yan kuɗaɗe yan kaɗan a hannun mutane yasa suke wannan rubutun, dan su ji daɗin duniya, su goge maganan Allah, su canza maganan Allah da yan kuɗaɗe na duniya yan kaɗan da suke karɓa a hannun mutane. To abin da suke karɓan ma na kuɗin haramun ɗin, wailul lahum, azaba ya tabbata a gare su da suke karɓan kuɗaɗen mutane suna ci da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. To shine wannan Allah ya irga mana laifukansu a nan, suna rubutu, suna goge rubutun Allah su rubuta nasu. Idan su rubuta nasu kuma su miƙa wa mutane, su dangana wa Allah a matsayin cewa shine maganan Allah. Idan sun miƙa wa mutanen kuma ba su bari a haka ba, suna karɓan 'yan kuɗaɗe a hannun mutane da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, da su yi wa Allah ƙarya kuma su karɓi kuɗaɗe a hannun mutane. To duka wannan Allah ya tanadar musu azaba a wajensa subhanahu wa ta'ala sakamakon abin da suke aikatawa.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة إلا أياما معدودة. قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهدا أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Allah ya ƙara karanta mana yanzu kuma wata jarima daga cikin jara'im ɗinsu, wani crime daga cikin crimes ɗin da suke aikatawa. Cikin laifuka manya da suke faɗa shine suna faɗin ƙarairaki. Menene suke faɗa na ƙarairaki? Shine ijtira'i wa Allah, ijtira'i akan dokokin Allah, akan umarnin Allah subhanahu wata'ala da hanin shi. Za su aikata laifi, su yi abin da suka ga dama, su ci karansu ba babbaka, su yi sharholiyansu, sai su ce ai ba abin da Allah zai musu, Allah ba zai musu azaba ba. Idan aka ce musu ku daina abin da kuke aikata wannan, wallahi Allah zai kama ku, sai su ce a ina, ai Allah ba zai kama mu ba. Lan yu'adhibana rabbuna fa nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Allah Ubangijinmu ai ba zai mana azaba ba, domin mu ƴaƴansa ne kuma masoyansa ne. Haka suke faɗa. Suka ce idan ma zai mana azaba, zai mana ne ayyaman ma'dudatan. Sun ce wa qalu, su waɗannan Yahudawa suna cewa lan tamassana naru, wuta ba za ta ƙona mu ba, illa ayyaman ma'dudatan, sai wasu ‘'yan kwanaki ƙidayayyun kwanaki ‘yan kaɗan. A wani waje can cikin suratu Ali Imrana yana faɗa wa qalu lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun. Cewa ai har abada mu wuta ba za ta taɓa mu ba, in ma za a wuta za ta ƙona mu sai dai na wasu ‘'yan kwanaki ‘yan kaɗan. Waɗannan kwanaki ‘yan kaɗan ɗin shine abin da suke faɗi na ƙarya cewa ai Allah ya halicci duniya, duniya za ta yi shekara 7,000 ne. To in Allah zai mana azaba ma mun koma wajensa, bai wuce ya mana azaba a maimakon kowane shekara 1,000 ya mana azaban kwana ɗaya ba. Kowane shekara 1,000 ya yi mana azaba ne na kwana ɗaya. Kaga bai wuce azaban sati ɗaya ba kenan, kwana 7. Kowane kwana ɗaya yana daidai da shekara 1,000, shekara 7,000 kuma kaga kwana 7 kenan. Ko kuma a'a, Allah ba zai mana azaba ba sai ‘yan kwanakin nan da iyayenmu suka yi suna bautan ɗan maraƙi. Abin da suke faɗa kenan, kwana 40 ɗin da Musa ya tafi ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa wa'adna Musa 30 laylatan wa atmamnaha bi ashrin fatamma miqatu rabbi 40 layla. Sai Allah ya ba mu labarin wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim ijlan jasadan lahu khuwar. Alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhadhu wa kanu zalimin. Da suka ce in Allah zai mana azaba bai wuce na wayannan kwana 40 ɗin da muka bauta wa ɗan maraƙi a cikinsu ba, in ma zai mana azaba illa ayyaman ma'dudatan ɗin kenan, ɗan kwanaki ne ƙirgaggu. Kaga dai ko ya zama na sati ɗaya ko na wata ɗaya da kwana 10 kenan, iyakan abin da daga ƙarshe Allah dai zai saka mu aljanna, saboda mu masoyansa ne, mu ƴaƴansa ne, haka suke faɗa. Allah ya ce wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftaruna. Ma kanu yaftaruna, abinda suke ƙaga wa Allah na ƙarya, na ƙarerake, shine abinda ya ruɗe su har suke faɗin waɗannan maganganun, suna cewa Allah ba zai musu azaba ba a lahira. Ba wai dan suna da wani abin da suka kama na alkawari ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba, kamar yadda Allah zai gaya mana anan. Kun ce Allah ba zai muku azaba ba sai na 'yan kwanaki? Ƙul, gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, su da suke faɗin wannan magana, a attakhaztum inda Allahi ahadan ahdan Falan yukhlifa Allahu ahdahu. Wai da kuke faɗin cewa Allah ba zai muku azaba ba, ai dai wannan maganan in daga wajen Allah ya zo, dole zai zo muku daga wajen wani annabi ne Allah ya turo shi ya faɗa hakan ko kuma Allah ya rubuta muku shi a cikin littafin ku na Attaura a rubuce cewa Allah ba zai muku azaba ba ko? To a ina ne kuka gani Allah ya ɗauki alkawarin cewa ba zai yi muku azaba ba? Kun karɓi alkawari ne da Allah? Kun ƙulla alkawari ne da Allah cewa duk abin da kuka yi kun ci bulus, duk abin da kuka yi kun ci banza, ba abin da Allah zai muku? A ina kuka karɓi wannan alkawarin da Allah? In har akwai alkawarin kuwa, muƙaddara cewa in akwai har akwai alkawarin, to shi dama Allah falan yukhlifa Allahu wa'dahu, Allah dama baya saba alkawari shi subhanahu wataala bai taba alkawari ya saba ba. Wa'adallahi la yukhlifu Allahu al-mi'ad, ko kuma wa'adallahi la yukhlifu Allahu wa'dahu, duka ya zo. Allah in yi alkawari baya saba alkawari subhanahu wataala, shi mai cika alkawari. To a ina ne kuka yi alkawari da Allah cewa Allah ba zai muku azaba ba? Ku kawo wajen, ko kuma ku faɗi wani annabin ne Allah ya turo shi a bakinsa ya zo da wannan alkawarin a bakinsa ya gaya muku. Ku kawo sunan annabin, ko ku kawo sunan littafin inda Allah ya rubuta alkawarin haka cikin littattafan da Allah ya saukar. Babu, to kun yi ƙarya. Ya zama kenan Allah ya ce am, ko kuma shin taquluna ala Allahi ma la ta'lamuna, ko kuma a'a kuna shashi faɗi ne kawai, kuna faɗin abin da kuka ga dama ne akan Allah subhanahu wata'ala ku dangantawa Allah. Ba Allah ne ya faɗa muku haka ba, ba Allah ne ya muku alƙawari ba, kawai kuna faɗin son zuciyarku ne kuma ku ce Allah ne ya faɗa. Am taquluna ala Allahi ma la ta'lamu, ko kuma shin kuna faɗin abin da ba ku sani ba ne daga Allah subhanahu wata'ala kuna danganta masa shi.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئاته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بلى, الله يتي بلى, أي wato wannan bala ɗin yana daga cikin abubuwa da ake ba da amsa da su, kalmomin da ake ba da amsa. Za ka ji Allah yana faɗa a wasu wajaje in ya tambayi mutane, wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawm alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Lokacin da Allah ya ɗauki alƙawarin ‘yan adam suna cikin alamu zarri, da ya ce musu alastu bi rabbikum, kaga ba su ce na'am ba. Ibn Abbas ya ce law qalu na'am la kafaru. Da Allah ya ce alastu bi rabbikum ɗin nan sun ce na'am, da sun kafirce. Da Allah ya ce shin ba ni ne Ubangijinku ba, suka ce eh. Kaga ya zama amsan eh kenan, kai ba kai ne Ubangijinmu ba. To da sun faɗi haka da sun kafirce. Amma bala shi yana zuwa ne na da lafazi ne da yake ba da, da ake ba da amsa da shi akan wani abun da aka kore, kamar irin alastu bi rabbikum din da Allah ya ce, sai ka ce bala. In na ce maka alaisa zaidun qa'iman, ga ba za ka ce mun na'am ba. In ka ce mun na'am, ma'ana in na ce shin Zaidu ba a tsaye yake ba, sai ka ce eh, kaga ka kore cewa a tsaye yake kenan, haka ne go? Amma in ka ce bala, ma'anan shi na bala huwa qa'im, eh haka ne yana tsaye, ka tabbatar da cewa Zaidu yana tsaye kenan. To shine wannan shi ma Allah yake cewa ya tabbatar musu cewa da abin da suke korewa na azaban nan cewa Allah ba zai musu shi ba, ƙarya suke yi, sai Allah ya musu azaba. Muddin suna aikata abin da ake aikatawa wanda ya staujibul azab, yana wajabta aiwa mutum azaba, to ai su ma sun cancanci azaban kenan. Domin Allah yana faɗa yana cewa a can wajen yana ƙaryata su, wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu.
Allah ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Idan kun ce ku ƴaƴan Allah ne, masoyan Allah, to me yasa Allah yake muku azaba, yake kama ku ya muku azaba sakamakon abin da kuke aikatawa na zunubanku? Me yasa Allah yake muku haka in dai da gaske kuke ku ƴaƴan Allah ne, masoyan shi ne? Allah ya ce bal antum basharun mimman khalaqa. Ƙarya kuke yi, ku ba komi ba ne banda irin ku, irin mutanen da Allah ya halitta, ba ku da bambanci da sauran mutane. Yanda sauran mutane za su yi abu Allah ya musu azaba, kuma in kuka yi haka Allah zai muku azaba. Yanda sauran mutane in suka yi abu Allah ya ba su lada, kuma in kuka yi abun lada haka Allah zai ba ku lada, babu bambanci. To sai Allah ce bala, haka yake, Allah zai yi muku azaba. Ba wai ku kaɗai ba ma, ba wai ku kaɗai ba ma. Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, duk wanda ya aikata wani aiki na kafirci irin wanda kuke aikatawa ɗin nan, kuma abubuwan da yake aikatawa a cikin kafircin na zunubai suka zama sun kewaye shi, sun masa da baibayi, to waɗannan ula'ika ashabun nari, su ne ‘yan wuta, ma'abota wuta, su ne waɗanda za su shiga wuta. Hum fiha khalidun, su ɗin nan za su dawwama a cikin wannan wutan, in ji Allah. To a nan wannan ayar, duk lokacin da malamai suka zo fassara ta, in suka zo magana a kai, suna magana a kan nau'i na zunubi wanda zai janyo a yi wa mutum azaba ya shiga wuta. Sukan yi raddi wa khawarij da suke da aƙidan kafirta waɗanda suke aikata manya-manyan zunubi, takfiru murtakibil kabira, kafirta wanda yake aikata manyan zunubai. In aka ce kaba'ir, ana nufin shan giya, zina, kisa da ire-iren su, manya-manyan kaba'iran nan da mutum yake aikatawa, bijirewa iyaye da sauransu, duka yana daga cikin kaba'ir. Babba daga cikinsu shine yi wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Akbarul kaba'ir kenan, ra'sul kaba'ir shine yi wa Allah shirka subhanahu wa ta'ala. Da su firak sun rarrabu, sun kasu gida-gida akan wannan matsala ta zunubi, wato na kaba'ir. Shin wanda yake aikata kaba'ira menene hukuncin shi? Shin musulmi ne ko ba ma musulmi ba ne? Sai malamai ra'ayoyinsu ya sha bamban a kai, aka kakkasu gida-gida. Akwai Ahlus sunna wal jama'a, suna da ra'ayinsu da suka tafi a kai. Akwai murji'a, suna da ra'ayinsu da suka saba wa Ahlus sunna a kai. Akwai ra'ayin khawarij, suna da ra'ayinsu da suka tafi a kai wanda ya saba wa Ahlus sunna. Akwai mu'tazilawa, suna da ra'ayinsu wanda ya saba wa mutane shi ma akai. Su wannan ayar da muka karanta, bale man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, khawarij su da wannan ayar suke kafa hujjan cewa wanda yake aikata manya-manyan laifuka Allah kafiri ne, kuma Allah zai jefa shi a wuta har abada. Da ire-iren wannan ayan suke kafirtawa, da ayoyi da Allah ya ambata alqur'ani da suke nan kamar haka, kamar ayan da take cewa tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidan fiha wa dhalika al-fawz al-azim wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu nudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Can inda Allah yake faɗa cikin suratul muddathir da Allah yake cewa wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada hatta idza ra'aw ma yu'aduna fa sayalamuna man adhafu nasiran wa aqallu adada. To da irin wannan ayoyin da Allah yake cewa wa'annan dokokin Allah ne, kamar na cikin suratul nisa'i ɗin nan, duk wanda yayi wa Allah biyayya Allah zai saka shi a aljanna, Duk kuma wanda ya saba wa Allah, wa man ya'si Allah wa rasulahu, ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya ta'adda hududahu, ya ƙetare dokokin Allah, iyakokin da Allah ya shata, Allah ya ce nudkhilu naran khalidan fiha, za mu shigar da shi wuta kuma zai dawwama a cikin wannan wutan. Kaga Allah ya ce zai shigar da wanda yake yin sako wuta kuma zai dawwama a cikin wuta a fassarar su. Sannan Allah yana faɗa a can cikin suran wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilu naran khalidina fiha abada hatta idza ra'aw. Duk wanda yake saba wa Allah, waɗanda suke saba wa Allah subhanahu wata'ala, to Allah zai shigar da su wutan jahannama kuma za su dawwama a cikin wannan wutan. So saboda haka su a wajensu wanda yake Allah kuma baya dawwamar da mutum a wuta sai in ya zama kafiri ne. Kenan duk wanda yake aikata kaba'ira kafiri ne a wajen su khawarij. Kaga su abin da suka fassara ayoyin Alkur'ani kenan. To da su kuma malaman Ahlus sunna wal jama'a suka ce a'a, ai ba haka abun yake ba. Zunubi ai ba kala ɗaya ba ne. Zunubi akwai ƙananan zunubi, ƙarya zunubi ne, ko yaudara zunubi ne, gishu zunubi ne, mutum ya yi sata zunubi ne, shan giya zunubi ne, zina zunubi ne, duka waɗannan zunubai ne. Bambancinsu kawai akwai ƙananun zunubai, akwai manya-manyan zunubai. Manya-manyan ƙananun zunubai 'yan ƙananu-ƙananu kamar su ƙarya, kamar ire-iren wa'annan abubuwan da suke 'yan ƙananu-ƙananu, Allah subhanahu wa ta'ala yana yafe wa mutum a kansu lokacin da ya daina yin manya-manyan zunubai. Kamar lokacin da baka sha, wanda ya daina shan giya, wanda ya daina zina, wanda ya daina wanda ya bar shirka ma gaba ɗaya imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda Allah yana faɗa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. Idan kuka nesanci manya-manyan zunuban da aka hana ku aikata su, Allah ya ce to za mu yafe muku ‘yan ƙananu ƙananun zunuban ma za mu kankare muku su. Nukaffir ankum sayyi'atikum. Kaga sayyi'atikum a nan, bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atu, ya bambanta da nan kenan. Tunda a can Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Allah zai kankare muku laifukanku idan kuka daina aikata manya-manyan laifuka. A nan kuma ya ce wa ahatat bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atu fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kaga ashe sayyi'a ba irin sayyi'a ba ne. Akwai sayyi'an da ake kiranta zunubi, akwai sayyi'an da ake kiranta kafirci. Sayyi'an da take zunubi ita ce sayyi'an da take wanda Allah yake yafewa subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa a wancan ayar subhanahu wa ta'ala yana faɗa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Laifin da Allah baya yafewa shine an yushraka bihi, a haɗa shi cikin bautarsa a yi masa tarayya da wani abu wanda ba shi ba subhanahu wa ta'ala. Allah shi kaɗai zaka bautawa. Duk lokacin da ka kawo wani abu daban kake bautawa a matsayin shi ne abun bauta, to mutum ya yi shirka. To wannan ne kaɗai Allah baya yafewa. Ma duna zalika ba, kaga duk abin da ya ƙasa da shirka ya zama duna zalika kenan. Ma'ana zina duna zalika ne, duna shirki ne. Shan giya duna shirki ne, ko haka su ƙarya da sauransu duka suna nan duna shirki ne, suna ƙasa da shirka ne. Allah yana yafe su kenan. To kaga da malamai suka tashi musu raddi, wannan raddin farko kenan. Raddi na biyu sai suka ce a in kuka ce laifi nan wajen yana nufin laifi ne, to ai akwai inda Allah yake magana akan kafirai irin su Fir'auna, su ma suna yin laifi. Allah yana cewa a wani waje yana cewa fa kadzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la fa akhadhahu Allahu nakala al-akhirati wal ula.
Fakadzaba wa asa, a bayan da yake faɗa, fakadzaba wa asa. Fir'auna ya ƙaryata Annabi Musa alaihi salam kuma yayi sabo. Al-isyan da isyan Allah ya kawo shi, yayi sabo. A wani sabo kuma Fir'auna zai yi bayan dama yana cikin kafirci? Kaga ashe in ana maganar laifi, lokacin da ake maganar laifi da Allah yake cewa zai dawwamar da mutane da shi a wuta, in ya faɗi wannan irin wannan laifin, to yana nufin isyan ne ma'al kufur, sayyi'a ce wacce take sayyi'a ce ta kafirci. Inda yake ji Allah ya yi magana cewa ya kawo sayyi'a laifi ko irin wannan ya faɗe ta, ya ce za a dawwamar da mutum a wuta a ciki, to yana nufin kafirci subhanahu wa ta'ala. Saboda can zaka ji yana faɗa, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Waɗanda suka tuba, suka yi imani, suka aikata aiki na gari, aiki mai kyau, to waɗannan su ne waɗanda Allah zai caccanza zunubansu ya mayar musu da su lada. Ayyukan da suka aikata na zunubai, Allah zai canza su ya mayar musu da su ayyuka masu kyau. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Ka taɓa ganin inda Allah ya canza kafircin mutum ya mai da shi abu mai kyau? Ba zai yiwu ba. Kafirci baya gogewa sai da imani, sai da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To kaga kenan ka rushe zancen waɗanda suke cewa wanda yake aikata manya-manyan zunubi kafiri ne, kafiri ne zai dawwama cikin wuta, da waɗannan ayoyin cewa sun saba, sun fassara ayoyin Allah bayan da suke ba ne, ko kuma sun bar wasu ayoyin sun ɗauki wasu ayoyin. Ai akwai nasin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake faɗin cewa shafa'as sama shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Ya ajiye shafa'ansa ne saboda masu manya aikata manya-manyan laifuka a cikin al'umma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yanzu kuma waɗannan wanda suka yi ifrati, su mu'tazilawa kenan, bambancin su da waɗannan su khawarij shine cewa su sun ce a'a, wanda yake aikata manyan laifuka ba kafiri ba ne. Su khawarij sun ce kafiri ne, amma su mu'tazilawa sun ce ba kafiri ba ne, yana nan ne fil manzilati bainal manzilatayn, yana tsakanin masauki ne guda biyu, akwai masauki na kafirci da masauki na imani. To yana wannan tsakanin ne, tsakanin mumini da kafiri yake, tsakanin mumini da kafiri yake, ma'ana fasiki ne shi kenan. Idan ya mutu yana aikata wannan zunubin, to su ma sun yadda zai shiga wuta kuma zai dawwama a ciki, kaman yadda khawarij suka faɗa. Shi ma in ya mutu yana aikata manya-manyan laifuka, to in ya je lahira Allah zai kona shi a wuta kuma zai dawwama a ciki. Bambancin su da su khawarij kawai shine cewa su ba sa cewa shi kafiri ne, yana nan ne a tsakanin imani da musulunci. Inda yana raye, to ba za a kira shi mumini ba, ba za a kira shi kafiri ba, saboda imaninsa ya riga ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, kaga yana da imani kenan. Kuma gashi yana aikata manya-manyan kaba'ira, kaga ya zama ba mumini ba kenan. Dan mumini baya aikata ire-iren wa'annan manya-manyan kaba'iran, ya zama fasiki kenan. To su a wajen su duk wanda yake aikata wa'annan manya-manyan laifukan, in ya mutu Allah zai sa shi a wuta saboda wannan ayar, wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Su kuma murji'a suka ce ina, ai babu ma maganar laifi, wa mutum yayi laifi a ce wai zai shiga, Allah zai dawamar da shi a wuta, babu wannan. Ai laifi baya cutar da mutum in dai yana da imani, ma'ana wajen su imani baya karuwa baya raguwa. In dai har kana da imani, to kana aikata laifi, to laifin da kake aikatawa daban, ba abin da ya haɗa shi da imanin, ba abin da ya haɗa shi da imanin. Su abin da suke faɗa kenan, sun ce a da Allah yana so ya ƙona ka a wuta, ai da bai maka ilhaman kalmar tauhidi ka faɗe ta ba, da bai maka ilhaman kai sallah ba, da bai maka ilhaman kai zakka, kai hajji, kai duk abubuwan da ake aikatawa. Kenan Allah baya so ya ƙona ka ne, shi yasa yake ya sa ka kai kake aikata irin waɗannan ayyuka na musulunci. Saboda haka ba za ka shiga wuta ba, ba za ka dawoma a cikin wuta ba.
To amma waɗanda suka tsaya a tsaka-tsaki babu kamar Ahlus sunna wal jama'a. Su ba su ce a laifi baya cutar da mutum ba, kuma ba su kafirta mutum sun ce masa ɗan wuta ne shi ba, zai dawwama a wuta ba. Abinda suka ce shine cewa wa man yamutu wa lam yatub min wizrihi fawwid ila Allah jami'a amrihi, la bil azabi lil musii yuqta'u wal kufru wat takhlidu anhu yumna'u. Sun ce duk wanda ya mutu yana aikata manya-manyan laifuka, kaman shan giya, kaman zina, kaman ire-iren wayannan manya-manyan laifukan, matuƙar ya mutu yana musulmi, yana shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in ya mutu to fawwid ila Allah jami'a amri, ka fawwala lamarin shi a wajen Allah subhanahu wataala. La bil azabi lil musii yuqta'u. Ba shi al musii wanda ya mutu yana aikata manya-manyan laifuka, ba za ka taɓa yankewa ka ce wani da ya mutu yana yin kaza da kazan nan ba, yau su wani an kwana a wuta. Wa ya gaya maka? Wa ya gaya maka? Allah ne ya gaya maka? Allah bai gaya maka ba. In sha Allahu azabahu wa in sha'a ghafara lahu. La bil azabi lil musii yuqta'u. Ba za ka taɓa yankewa ka ce jazman wani da ya mutu yana aikata zunubi kaza, yana shan giya, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, dan wuta ne ba. Ba za ka yanke wannan ba. Kuma wal kufru wat takhlidu anhu yumna. Sannan kada ka zama kaman khawarij da suke kafirta shi, suna cewa murtakibul kabirati kafirun wa mukhalladun fin nar. Karka ya haka kai. Kada ka ce dan wuta ne, Allah zai dawamar da shi a wuta, balle ka kafirta shi. Ka bar lamarin shi wa Allah subhanahu wataala, saboda duk wanda ya mutu yana faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallama, an masa shaidan musulmi ne. Illa iyaka in yana aikata wasu laifuka, Allah ne ya san yadda zai da shi. Allah bai bar ragaman hukuncin sa hannun wani cikin 'yan adam. To shine Allah yake gaya mana anan, malamai suke fassara mana na cewa wannan ayar, man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu ɗin nan, duk wanda man kasaba sayyi'atan ay man ashraka billahi subhanahu wa ta'ala aw man kafara billahi subhanahu wa ta'ala. Domin kasbu sayyi'a, ma'anan shi a sayyi'a nan, ma'anan shi al-kufr, kafirci. Wa ahatat bihi khati'atuhu kuma shine halatul kufr din, halin da mutum yake ciki na kafirci din. Ka san ba wanda ya kai kafiri aikata munanan ayyuka. In musulmi ne yana musulmi, ba kowane aiki ne na manya-manyan zunubi zai ba. Amma in mutum ba musulmi ba ne, to za ka iya samun shi da kowane irin aiki na zunubi. Za ka samu zai iya kashe rai, zai iya shan giya, zai iya zina, zai iya luwaɗi, zai iya bijirewa iyayensa, zai iya duk abin da mata ta khayyalu min as-sayyi'at. Duk abin da kake tunanin cewa ana aikatawa na sako, in dai mutum kafiri ne zai aikata. To shine Allah yake faɗa a wannan bayan kafircinsa, ba da an kasaba sayyi'ata wa ahatat bihi khati'atu. Sannan laifukan da suke ƙara ingiza mutum cikin kafirci, irin su shan giya, su zina da sauransu, da luwaɗi da ire-iren wannan manya-manyan kaba'iran, sun ƙara tattaruwa a jikinsa, sun kewaye shi ta ko ta ina, in ji Allah. To duk mai aikata irin wannan, fa ula'ika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, in ji Allah. Hum fiha khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wannan wutan. Allah ya kiyaye.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب النار.
Ashabul janna dai, amanu wa amilu salihati ba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Allah ya ce bayan ya yi mana magana yadda Allah ya saba da at-targhib wa tarhib, a in an tsoratar hankula sun tashi, kaji an ce Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu fa ulaika ashabun nar. Duk wanda yayi kafirci, ya aikata manya-manyan laifuka yana kafiri, Ya mutu, to Allah zai dawwamar da shi a cikin wuta. Kowa sai hankalin shi ya tashi ya ji tsoro, kowa hantan cikinsa ya karkada, ya ji tsoro, ya tsorata. Sai Allah ya biyo da wani abun da zai tausasa wa mutane rai na albishir, na kwaɗaitawa, na kwantar da hankali. Shine Allah ya ce amma fa ba kowa ba ne ba zai shiga wutan ne ya dawwama, banda waɗanda suka aikata ayyuka mai kyau, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan kenan. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, sani waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka kadaita Allah, suka karɓi alqur'anin da ya zo da shi daga wajen Allah, kuma suka aikata ayyuka na gari. Kullum ana gaya maka dai, ba wai ka ce ka yi imani a baki amma kuma gaɓoɓinka su karyata imaninka ba. Ka ce ka yi imani amma kuma an kira sallah ka kwanta kana bacci, ko ka tafi kana neman abinci, kana kasuwancinka, ka rabu da sallah. Ka ce ka yi imani amma kuma Allah ya baka dukiya, ka tara dukiya, kuma sun kai su yi zakka, ka ce ba za ka fitar da zakka ba. Allah ya baka dama za ka iya zuwa ka yi hajji, ka sauke abin da Allah ya ɗaura maka na farilla, amma ka ce ba za ka yi ba. Allah ya ɗaura maka abubuwan da za ka yi na zaman lafiya tsakaninka da mutane, da kyautata wa mutane, da yi wa iyaye biyayya, da girmama su, da zama da mutane lafiya, amma duka ba ka yi wannan ba, kuma kana kiran kanka musulmi. To kaga amana wa lam ya'mal salihan kenan. Mutum ya yi imani amma kuma bai aikata ayyuka masu kyau ba, ayyuka na gari ba, waɗanda da su ne ake ƙaunan za a samu yarda da aljanna a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, inji Allah. Ku shiga aljanna sakamakon abin da kuke aikatawa, kuka kasance kuna aikatawa na kirki a duniya. To shine Allah yake gaya mana a nan, innal ladina amanu, sani waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki mai kyau na gari, to wannan ulaika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna. Kamar yadda ya wuce a baya, waɗannan waɗanda suka aikata manya-manyan laifuka suka mutu suna kafirai za su shiga wuta, za su dawwama cikin wutan. Haka su ma waɗanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, su kuma sakamakonsu shine Allah zai sa su a aljanna, hum fiya khaliduna, kuma za su dawwama a cikin wannan aljannar har abada. Allah ya sa da mu.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah.
Tambayoyi guda biyu a kan wakana.
Na'am.
Tambaya na cewa shin ya halatta yaron da bai balaga ba ya sallah wanda da shekara 14, 13?
Eh, sallolin da ba salloli na farilla ba yana da ana iya ba wa yara, kamar sallan nafila da ake na tarawihin nan, da kuma sallan tahajjudi da ake na nafilfili. Wannan yaro wanda bai balaga ba yana iya ja. Amma sallah da take sallah na farilla tana buƙatar mutum wanda yake azzakarul balighul aqil, mutum namiji wanda yake baligi kuma mai hankali, wanda yana bambancewa. Ba za ka kawo yaro ɗan ƙarami wanda sallah tana da shuruɗinta da arkaninta, tana da sharuɗoɗinta, tana da rukunanta, ka kawo shi ya zo ya ja sallah, wani abu ya faru a sallan kuma shi kenan ya zama abun wasa ba. Kaga wannan ba zai yi ba, sallah ta lalace kenan. Liman ya zama direban da bai iya tuka mota ba, ya ɗibi fasinja, ya kaga ya halaka su. Haka ne ko? Sun halaka. To haka shi ma ake so a samu wanda ya san ya ummun nasa a qara'uhum likitabillah, san hukunce hukuncen sallah da abin da yake ɓata ta da abin da yake inganta ta, abin da yake karya sallah. Wannan shi ake so ya zo ya ja sallah.
Ya da ya kawo kala ne nafila zai yi mai farilla?
Mai nafila ba a yi. Misali kamar wanda in ya zo ya tarar ana sallan tarawih ko sallan tahajjudi da ake na dare, ana bin ka sallan isha, ba za ka zo ka bi masu sallan nafila su yi ba, saboda nafila ba ta da ƙarfin da za ta ɗauke farilla, ba ta da ƙarfin da za ta ɗauke farilla. Ba zai yi ka zo ka bi wanda suke dama dai ka ce mutum yana yin wanda ake bin shi azahar, ya zo ya tarar ana bi la'asar, Ana yin la'asar zai iya bi, wannan ya inganta yi, saboda farilla ce da farilla, farilla ce da farilla. A mazaban Shafi'iyya ana yi, saboda me yasa? Su sun duba sun ga cewa kada mutum ya rasa jami'i gaba ɗaya, ya rasa azahar kuma ga al'asar ɗin ma ya zo ya ce sai ya biya ta sannan ya shiga, zai iya rasa ta. To ya zo ya tarar da jami'i, sannan kuma ba zai zo ya yi sallah inda ake yin jami'i ba a matsayin cewa yana bin sallah. Su kuma a'a, su kuma Malikiya sun tafi akan aljamu at-tartibu bainal fara'id. Ba zai yi kana ana bin ka azahar ka zo kai la'asar ba kai azahar, babu tartib kenan, baka jeranta ba. Ai sai ka sauke abin da ake bin ka na sallan azahar sannan za ka zo ka bi la'asar. To ayyan ma yakun dai, wanda yake yin sallan nafila wanda ake bin shi farilla ba zai zo ya bi wanda yake yin nafila ya ɗauke masa farillansa ba. Dole sai ya yi farillan nan sannan ya zo ya bi wannan nafila. Ba a yin wannan. Ban ji wani wanda ya faɗa ba. To Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya saka wa shehunanmu da alheri. Malamu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya kara masa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu albarkan shi, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu duk abin da yake bayarwa cikin wannan wata mai albarka, ya karɓi sallolinmu da addu'o'inmu da nafilfilinmu da muke gaba ɗaya ciki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Duk inda ake tashin hankali a Najeriya, Allah ya saukar da rahama a wajen, Allah ya saukar da zaman lafiya a wajen. Masu neman tada hankalinmu a cikin ƙasa, Allah ya tada hankalinsu ya mayar musu da sharrin su kansu, ko a cikin Najeriya suke ko a waje da Najeriya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar mana da rahama da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu a duka ko'ina, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.